Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, Tsohon Kundi TV, barkanmu da wannan rana, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan lokaci. Ina wa jama'ar wannan gida mai albarka fatan alkhairi. Mai magana Umar El Muhammad. To jama'a, kamar yadda muka saba, a duk lokacin da Allah Ubangiji ya ba mu iko, mukan kawo muku sirrika da dama wa'inda kuma muke sai mun jarraba su muke ba ku su, wanda duk lakanin da kuka ga mun ba ku shi a wannan gida mai albarka, Tsohon Kundi TV, to yana da matuƙar amfani, domin abin da muke so, idan kun samu laƙani a gare mu, sai ku dinga taya mu da addu'a, da mu almajirai da kuma malamanmu baki ɗaya. Ita muka buƙata a gare ku. To jama'a, kamar yadda kwana biyu ba ku ji ni a wannan gida mai albarka ba, ina miƙa haƙuri ga gare ku jama'a, sakamakon kwana biyu ba kwa jina. Kun san yau da gobe sai Allah. To kamar yadda na yi muku alƙawari, insha Allah yau za mu kawo muku laƙunƙuna masu zafi wanda za su yi amfani mu baki ɗaya. To wannan sirri za mu ba da shi ne akan iska, ma'ana iska aljanu, musamman mata masu fama da shaiɗanu. Idan insha Allahu idan kuka yi wannan sirri, za a rabu da aljani har abada, sai dai idan ba ku haɗa shi daidai ba. Amma in dai har ka tsaya ka haɗa shi daidai, insha Allahu a duk lokacin da ka tuna da mu, za ka yi mana addu'a da mu da malamanmu baki ɗaya. To yanda ake haɗa wannan sirri na rabuwa da aljani har abada, ana rubuta Fatiha ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta Fatiha ƙafa ɗaya, duk ƙarshen aya ana rubuta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wato Ayatul Kursi har ƙarshen ta, duk ƙarshen aya. Kamar yanzu misali a ce a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kun ga ƙarshen aya ne, aya ce ta farko. To wannan ɗigon ayar ba a rubuta shi. Gaban aya za ku rubuta Ayatul Kursi har ƙarshen ta. Idan kuka rubuta ta, sai ku tafi aya ta biyu. Ita ma idan kuka rubuta ta, ita ma sai ku rubuta mata Ayatul Kursi a gabanta har ƙarshen ta, ba a ɗigon ayar. To shine ake nufi da Fatiha mai Ayatul Kursi, ta fatan kun gane. To idan kai wannan rubutu, za ki je ki samu, akwai wani abu da ana ce masa ɗaɗɗoya. Idan kika je wajen 'yan ganye, insha Allah kika ce musu ɗaɗɗoya, za su ɗauko miki ita. Za ki ji ta tana kamar ƙanshi ƙanshi haka. To idan kika anso ta, za ki zo ki daka ta. Idan kika daka shi wannan rubutu da kika rubuta Fatiha ɗin nan mai Ayatul Kursi, za ki wanke rubutun da ruwa ɗan kaɗan, ba da yawa ba. Idan kika wanke, za ki samu nono mai kyau, ba irin wanda ake yi da waken suya ba, na shanu za ki samu. Ki samu kamar rabin kofi, sai ki juye wannan ruwan rubutu a cikin nonon da kika wanke. Yawwa, sai ki ɗebo wannan garin ɗaɗɗoya da kika daka, ki ɗebo a hannunki daidai misali, sai ki zuba a cikin wannan ruwan rubutu da kika zuba nono a ciki. Sai kuma ki samu farin goro guda ɗaya, fari ba ja ba ake samu, fari ake samu. Sai ki saka shi a cikin wannan haɗi da kika yi. Yawwa, to sai ki samu murfi, sai ki rufe. Idan kika rufe, za ki bar shi ya kwana. Idan ya kwana, da safe wannan haɗi da kika yi, sai ki ɗauko shi ki karya da shi, ki shanye wannan farin goro, sai ki taune shi gaba ɗaya, ki cinye shi. Ba rabi ake sawa ba, guda ɗaya za ki saka. To insha Allahu duk mai fama da matsalar jinnu, shaiɗanu, musamman mata da suke fama a wannan zamani da shaiɗanu, to insha Allahu idan kika yi wannan ko ka yi wannan, za ka rabu da wannan matsala insha Allahu. Kowane irin iska ne, za a iya musu wannan sirrin namu. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya. Mai magana Umar El Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.